المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara umma cikin wannan masallaci mai albarka, a masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke unguwar Kofar Wambai a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar Asabar, 7 ga watan 2, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. A karatunmu na ƙarshe mun tsaya a daidai aya ta 116, faɗin Allah ta'ala: wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Allah ce: kalla innahu kana li ayatina anida. Yau za mu tashi farkon aya ta 17, sa'urhiquhu sa'uda. Innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar. Fatan ma Allah ya samu karanta daidai, mu fassara daidai, mara gamdakatar wajen aiki da daidai. Salat Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر.
Na'am, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin wannan bawan Allah wanda Allah ya halicce shi shi kadai. Wasu malaman suka ce ya halicci shi bawan shi kadai, Allah shi kadai ya halicce shi, shine darni wa man khalaqtu wahida. Wasu kuma suka ce wanda na halicce shi kadai, wanda shine Al-Walid ibn al-Mughira, akan maganar mafiya yawan malaman tafsiri. To Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa bayan Allah ya faɗi irin baiwa da ya masa da kuma kafircewa ni'imar Allah da yayi, inda Allah ya ce: kalla innahu kana li ayatina anida, mana ya kasance yana kafircewa ni'imar Allah, yana tsaurin kai ga ayoyin Allah. Sai Allah ya ce: sa'urhiquhu sa'uda, da sannu zan dora masa azaba mai tsanani, shine sa'urhiquhu sa'uda. Allah ya ce: innahu fakkara wa qaddar. Shi wannan bawan Allah yayi tunani kuma ya auna. Me yasa Allah madaukin sarki ya ce wannan bawan Allah yayi tunani kuma ya auna? Idan mun kalli abin da Ibn Atiyya ya kawo a cikin tafsirin sa, shine wata rana ya shiga gurin Sayyidina Abubakar, shi wannan Al-Walid ibn al-Mughira. Da ya shiga gurin Sayyidina Abubakar, sai Abu Jahal ya ga cewa mai yiwa fa Al-Walid ibn al-Mughira na iya zuwa ya karɓi musulunci, dan ya kamar ya fara karkata zuwa ga musulunci. Sai ya je ya same shi ya ce: Quraysha suna nan suna zunɗan ka, sun ga ka shiga gidan Sayyidina Abubakar, dan haka dole ka faɗo wani abu game da musulunci, game da Qur'ani. Sannan in ka faɗa shi ne Qurayshawa za su samu sauƙi a gare ka. A wata maganar kuma take cin Al-Mustadrak na Hakim, cewa abin da ya faru, wanda wannan magana ita fi inganci, cewa abin da ya faru, shi wannan Al-Walid ibn al-Mughira ya ji Al-Qur'ani sai ya karkata zuwa ga Qur'ani. Aka mai tambaya Al-Qur'ani, ce ke wannan littafin yana da asali, yana da ƴaƴa, yana da sanyi, yana da daɗi. Abu Jahal dai ya ja hankalinsa da cewa in kana son, Qurayshawa sun ce za su baka kuɗi dan ka gaya wannan Alƙur'anin magana. Yace: to ai na fi su kuɗi, ta yaya zan karɓi kuɗi na gaya Qur'ani magana? Ta yaya zan karɓi kuɗi na gaya Qur'ani magana? Yace wannan Qur'anin ba waƙa ba ne. Yace na fi Larabawa iya waƙa.
Amma wannan Qur'anin ba waƙa ba ne. Wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. To da haka dai da ƙarshe dai ce masa in kana son Qurayshawa su ci gaba da ganin kimar ka da darajar ka, shine ka faɗa abu akan Alƙur'ani. Wannan shine zai tare ma girma da daraja. Kuma da wannan duk wani mutum ake cuta, wani mutum mai son, wato in ka zaka zo gaskiya, sai a ringa nuna ma girman ka yafi ƙarfin karkata zuwa ga wannan gaskiyar. To in ka yadda da wannan, shikenan an gama da kai. Shi sa a matsayin ka na ɗan adam wanda ke neman rahamar Ubangiji, kullun ka buɗe ƙirjinka ga gaskiya kawai. To wannan yasa sai je fara tunanin wai me zai je ga Qur'anin nan ne ya fusata musulmi, ya darada wa mutanansa. Shine Allah ya ce innahu fakkara wa qaddar. Sai ya je yayi tunani, ya auna. Ma'ana fakkara fil amri wa tafakkara idan nazara fihi wa tadabbar. Ana iya cewa fakkara fil amri, idan mutum yayi tunani, yayi tintintini a cikin abu, sai a ce fakkara fil amri. To da haka shi da ya tashi sai yayi tunani, sai ya auna wai me zai faɗa ne. To ga Qur'anin ba waƙa ba, ga ba tsafi ba, da haka ba zai faɗa wannan ba. Muna gane ha? Sai Allah ya ce faqutila kaifa qaddar. Allah ya ce wato Allah an ce shi, an kore shi daga rahmar Ubangiji. Kaifa qaddar, abin mamaki ta yaya zai kaddara abin da ya kaddara. Malam ya ce ta'ajjubun min tadbirihi wa taqdiri. Mamaki ne wannan saboda me? Wato tunaninsa da kuma kaddarawarsa. Haythu balaga fil kufri gayata, saboda ya wannan kaiwa ne ƙarshen makwarar kafirci. Wa huwa takdibur rasul sallallahu alaihi wasallam wa ta'nu fi ma jaa bi. Domin tunanin da yayi da kuma aunawar da yayi ne a cikin zai ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma su kansa. Shine Allah ya ƙara mai ta cewa thumma qutila kaifa qaddar. Sannan aka la'ance shi, ta yaya zai kaddara abin da ya kaddara. Allah ya ce thumma nadar, sannan ya je nazari, ya duba, ya gama tattalin kalmar da zai faɗa. Ka san a wani lokacin idan mutum zai rashin mutunci sai ya ɓata rai. Za ga mutum zai ma rashin mutunci ya fito da gida, za ga fuskarsa ba annuri. Da haka shi ma bayan ya gama yin nazarinsa da tunanin ga abin da zai faɗa, thumma abasa. Muna gane ha? Sai ya murtuka fuska, ya daure, ya murtuka fuskarsa, wa basar, ya ɓata rai. Aka ce da cewa thumma abasa da kuma wa basar duka turbina fuska ne da ɓata rai, amma sai dai wa basar ya fa'abas tsanani, ya ɗaura fuska ya murtuke bayan ya yi tunani ya ƙaddara abin da zai faɗa. Muna gane ha? Thumma adbara wastakbar, sannan ya juya baya daga gaskiyar da ya sani, shine cewa Qur'ani kaza ne, Qur'ani kaza ne. Ya juya gaskiya daga imanin da ya taho da ya ci gaba zai iya yin sa, ya kau da kai. Wastakbara, ya girman kai, ya juya baya, ya girman kai. Me yasa zaka ce juya baya? Ai ya yabi Alqur'ani, ya ce yana da asali, yana da ƴaƴa, yana da kaza, yana da kaza. Amma da ya je yayi tunanin, yayi gargaɗin nasa, a yayi nazarin nasa, sai ga cewa to ya kamata ya canja matsayi. Thumma adbar, sai juya daga gaskiya, ya juya daga imani, wastakbara, mai girman kai. Shi yasa zaka da yawa daga cikin mutanen da suke girman kai, abin da yake ja yake suke bata, abin da ke ja musu girman kan jin cewa na ƙarfin kaza. Hatta shedan wannan da ya same shi, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Shedan ne aka ce ya sujuda ga Annabi Adam. Allah ya ce fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Kaga shedan ne kawai yake. Me yasa aka ce shedan? Duk da shi shedan yana cikin jinsin aljanu, baya cikin jinsin wa? Baya cikin jinsin mala'iku. Saboda shi shedan dan adam an halicce shi daga yumbu. Walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Kaga aljani daga wuta, dan adam daga ƙasa, mala'iku daga haske. To amma shedan tunda yana tare da su, Tunda yana tare da su, sai aka ce yana cikin su. Dama a musulunci akwai istisna'i kala biyu. A larabci akwai shi, akwai al-istisna al-muttasil, akwai al-istisna al-munqati. Exception ne in ka ce kaza banda kaza. Bari ma misali, idan na ce duk ɗaliban makaranta sun zo banda mai share makaranta, mai share makaranta na cikin ɗalibai? Baya ciki. To da haka wannan istisna'i ne munqati, saboda abin da aka cire baya cikin asalin inda aka ciro din. Amma da zan zo in ce ma duk ɗalibai sun zo makaranta banda wane, a wannan shi wane a cikin ɗalibai yake, to wannan shine istisna'i muttasil. Kaga istisna'in da Allah ya illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin, wannan istisna'i ne munqati, domin shaydan baya daga ciki. Dan Allah ya nassanta cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa. To kaga Allah ya fitar da shi ne da ya ce kana minal jinni. Muna gane ha? To da haka ne sai wannan rashin mutunci ya juya baya, ya girman kai. Me ya juya baya shine gaskiya da imani. Ya juya musu baya, wastakbara, ya girman kai. Shi yasa malam ya ce raja'a mu'ridan anil haqq, ya dawo yana mai kau da kai daga gaskiya. Wa ta'azama an ya'tarifa bi, kuma ya girman kan yaji ya fi ƙarfin ma ya furta gaskiyar nan cewa Qur'anin gaskiya ne kuma ya imani da shi. To kaga tun da ya gama hada wannan kayan, wannan halayen, fa qala in hada illa sihrun yu'thar. Sai ya ce wannan alqur'anin ba komai ba ne face tsafi da ake koyowa daga wasu mutane. Shi haka alqur'ani a gurinsa, mana tsafi ne da aka ruwaito aka ciro daga wasu mutane. Mana manzala sallama ya koyi tsafi ne da gurin mutane, shi yasa ya zo yake wannan alqur'ani. In hada illa qaulul bashar, wannan qur'anin ba komai ba ne, maganar dan adam ce, ba maganar Allah bace, in ji al-Walid ibn al-Mughira. Mu kuma Allah mai ga mana yasma'una kalam Allah wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Da qur'ani maganar Allah ne. Malam ya ce abin da yake nufi ma hadha al-qur'anu alladhi jaa bihi Muhammad illa sihrun ma'thur, ay manqulun wa marwiyun. Shi wannan alqur'anin, inji al-Walid ibn al-Mughira, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba ko ba ne face tsafi da aka ciro ko aka rawaito anis saharati, daga wajen masu tsafi. Fa huwa min kalamil bashar, dan haka maganar mutane ne, wa laysa min kalamillahi azza wa jal, sai dai ba maganar Allah bace. To amma kaga wannan ya faɗi shi ne yana zaman wato yayi girman kai. Shi yasa zaga manzo Allah sallallahu alaihi da ya fassara girman kai sai ya ce batarul haqqi wa gamtin nas, take gaskiya. Shi ya siffanta Qur'ani kamar yadda yake cikin al-Mustadrak na Hakimun Naisaburi. Shi ya fassara cewa Qur'ani yana da kaza, yana da zaki, yana da kaza, yana da kaza. Amma daga baya da aka ziga shi, makiyan gaskiya suka ja hankalinsa, sai da ya ce wannan Qur'ani kuma tsafi ne, ba maganar Allah ba ne. Wanda kuma kaga Qur'ani maganar Allah ne. In kace maganar dan adam ne, to ka koma aqidar cewa Qur'ani halitta ne, domin wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Muna gane ha? Amma shi wannan littafin maganar Allah ne. Akan wannan aqidar ta ga yadda cewa Qur'ani maganar Allah ne, ba irin abin da ba wa Imam Ahmad ibn Hanbal ba. Da Qur'ani ba halittar Allah ba ne, magana ce ta Allah. To kaga tunda aka samu maganar Allah kuma magana ce take da kima, saboda me? Babu kuskure a cikin ta. Maganar Allah babu kuskure a cikin ta, tana da isma, ba yadda zai Allah ya faɗa abu kuma daidai ba ne. Shi yasa zaga ba a samun nasku a labari. Duk labarin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Duk abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. A ina ake samun nasku? Ana samun nasku ne a cikin hukunce hukunce. Da mace za ta yi idda shekara ɗaya ne. Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, sai ce wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Kaga shekara ɗaya ne. Amma can gaba sai ce yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
Kwana 100, wata 4 da kwana 10, an shafe shekara ɗaya. A hukunci ake samun nasku, amma a labari ba a samun nasku, saboda labarin da Allah ya bayar duka gaskiya ne. Shi yasa zaka in ka ɗauki Alqur'ani, ka ɗauko kissoshin surorin da Allah madaukakin sarki ya ambaci kissoshin annabawa, inda ya yalwata, musamman Suratul A'raf, muna gane, musamman Suratul Hudin, musamman Suratul Shu'ara, kai darasin waɗannan za ga cewa a'a, sai dai ka samu ƙarin ilimi amma ba ka samu warwarar labari ba. Sai dai ka samu ƙarin ilimi amma ba warwarar labari ba, saboda labarin Qur'ani da gaskiya ne. To amma shi sai zo ya ƙaryata. To dan haka shi Qur'ani babu kuskure a cikin sa, aiki kawai za a yi da shi. Kuma dan ai aiki da shi sai Allah ya mai, sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi, ya ce mu yi mana bayani akan ƙa'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. To shi sa in kana so ka fahimci Qur'ani kuma sai ka hada shi da sunna. In baka hada shi da sunna ba, to sai ka zo kana dukaniya. Shi sa duk wanda ya ce wai shi bai yarda da Qur'ani ba, a bai yarda da sunna ba, Qur'ani ya yarda, to za ga in ya zo yin tafsirin, ko dai ya kawo maganar sa ko kuma ya hauka. Dan da nake jin shi wannan shugaban nasu yana fassara wai walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim, wai kwanaki sun shiga su ma guda bakwai ne, maimaita su ake, qira'at sun shiga, wai waɗansu sun yi ƙoƙari ma su shigo da waɗansu qira'o'i guda uku zama 10, wai aka ƙiyarda wai guda bakwai ne saboda ana maimaitawa. Ya ringa cewa ya faɗa abubuwa guda uku. To kaga tambayar da zaka yi masa inda yana da hankali, waye ya ce qira'at suna cikin atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim? Waye ya faɗa? Kaga cicibiri ne ya faɗa. Waye ya ce kwanaki suna cikin atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim? Kaga shine dai ya faɗa, ko ba shi ya faɗa ba? To kaga shi ya yadda ya faɗa, amma bai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Shi sa wannan karatu ne na ruguza addini, karatu ne na yi wa maguzawa, a wato kristoci aiki. Shi sa za ga wanda daga ciki daga Katsina wata rana sai ya faɗa yake cewa an zalunci Marwa Mai Tatsi ne, an yi kaza, an yi kaza, sai suka ja mai kunni, saboda an san cewa yana daga cikin abin da Mai Tatsi ne yayi shine ɗaukan makami da bautar da mutane da kuma kashe ma wasu. To kaga wannan shine abin da suke shiri su ma za su yi nan gaba. Shi yasa aka ja kunnensa dan kan mutane su gane. Amma tunda dai suka ayyana cewa su yaran Mai Tatsi ne, to haka za su ringa tafiya sai sun je sun yi irin wani abu. Shi yasa za ga saboda ba waɗanda suke magana akan su Ahlus sunna, za ga inda zai magana akan Ahlus sunna sai yayi zagi, sai zagi, ya zagi malam wani, ya zagi malam wani, dan ku ji tsoron zagin sa kar ku yi magana akan sa. Wannan shine dan ku ji tsoron zagin sa kar ku yi magana akan sa. Wanda kuma dole za a yi magana akan sa. Kai ka fassara Qur'ani da ra'ayinka, amma ka ce manzon Allah bai isa ya fassara ba. Ka zagi Bukhari, ka zagi Muslim saboda tabewa. Dan tana ga addinin ba Allah aka rufa ba, duk wanda zai waraddi sai ya zage shi, sai ya ce yayi kaza, kaza ne shi, kaza ne shi. Wannan ba addini ba ne, ba addini ba ne, saboda shi zagi bai da makaranta. Yau ga dama sai ka lalubo wani mai kyau ka ajiye, ko ba wanda ya taba yin irinsa. Allah ta'ala shirya da mu. Sai Allah ta'ala ce
سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبكي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
Na'am, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce sa uslihi saqar. Allah ya ce da sannu zan shigar da shi wutar saqara, ma'ana sa'udkhiluhu jahannama kay yasla harraha wa yahtariqa binariha. Zan sa shi a wutar jahannama ya ji zafin wutar jahannama, ya ma ƙone da wutar jahannama. Allah madaukin sarki ce zan masa wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce siya mai wannan, ma'ana zai dilmiya shi a wutar jahannama gaba ɗayansa.
Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wama adraka ma saqar. Me aka sanar da kai cewa menene saqara? Wannan an tambaya ne dan girmama al'amarin ita wannan saqara din. Sai Allah ya baka sifarta guda biyu, ya ce la tubqi wa la tadar. Ita wutar saqara ba ta ragewa ko ba ta bari, ba ta ragewa, ba ta bari. Malaman tafsiri suka ce me ake nufi da wannan? Abinda ake nufi da cewa ba ta ragewa, ba ta bari, ana nufin shine tukuliku kullama fiha. Haka wasu malaman suka ce duk abin da ya shiga wannan wutar sai ta halaka shi. Ko menene? Wutar da Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara, ma'ana makamashinta su ne mutane da duwatsu. Duk wani babban dutse zaka cewa yana wato wutar jahannama ce muku masa. To Allah madauki sarki ce idan mutum ya shiga wannan wutar, to ita wannan wutar halakar da komai take. Amma na karanta maganar Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad Al-Basili At-Tunusi, malamin Malikiya ne, ɗalibi ne ga Ibn Arafa, ya mutu a shekara ta 830 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tafsirin Ibn Arafa, ya tattara tafsirin Ibn Arafa, ya sa mai suna At-Taqyidul Kabir fi tafsiri Kitabillahi Al-Majid, shine littafinsa. To wannan a cikin tafsirin sai ya ce abin da ake nufi la tubqi, ita wutar ba ta barin duk wanda aka jefa ta cikinsa sai ta rumurumu da shi, sai ta yi ragargare shi. Sannan wala tadar, duk wanda ya cancanci shigarta ko ba ta barin sai an kawo mata shi har cikin inda take. Shi sa Allah zai ce, ya ce Allah zai ce halim talat, ke wuta kin cika ne? Yace da Allah hal min mazid, ya Ubangiji akwai ƙari. Da haka duk wanda ya cancanci shiga ba za ta bar shi ba. Haka shi Ahmad ibn Muhammad ibn Ahmad ya faɗa a cikin wannan tafsiri nasa cewa la tubqi, ba ta barin na ciki sai ta rugurgudu shi ta halaka shi. Wala tadar, ba ta barin na waje wanda ya cancanci shigarsa sai ta nemi ƙari an da mai da kayan, an da mata da kayanta. Shine ma'anar la tubqi wala tadar. Muna gane wannan shine ma'anar la tubqi wala tadar. As-Sibai shi yana cewa ma'anarta shine, ya ce wal farqu baina la tubqi wala tadar, bambancin a cikin cewa la tubqi wala tadar, sai ce shi la tubqi takhtassu bi jismi al-insani, ay la tubqi lahu lahman wala 'azma. Cewa ita wannan wutar, ya ce wala tubqi na da alaka da shi dan adam da ya shiga cikin wutar, inji Asibai, cewa in dan adam ya shiga cikin wannan wutar, to ba za ta rage mai nama ba, ba za ta rage masa ba, ba ta rage mai nama ba, ba za ta rage mai kashi ba, sai ta yi rugurugu da shi, sai a ƙara dadu. Baddallahum juludan gairaha li yazuqul azab, sai a canja ka a dawo da kai kuma sai ka ci gaba da jin azaba. Shine la tubqi. Yace shi kuma wala tadar fataktasu bi adadi ahli an-nari la tatruku minhum ahadan. Wannan yana da alaka da wanda suka cancanci shiga wuta, kamar fassarar shi a al-Basiri cewa a Tunisi, cewa a ba za ta bar duk wani wanda ya cancanci shiga ciki bai shige ta ba, ba zai yi ba, kowa sai ya shiga. Kamar yadda Annabi Nuhu ya faɗa, wa qala Nuhu rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. To dole wannan dan ka san yadda wutar jahannama take, la tubqi wala tadhar. La tubqi, wadansu malaman sun wasu fasarorin daban. Ba za ta ƙyale duk wanda ya cancanci shiga aka sa shi sai ta yi ragargaga da naman sa, sai ta yi ragargaga da shi, sai dai a sake gina shi kuma ya ci gaba da cin azaba. Wannan ya ci azabar in wutar jahannama. Wala tadar, duk wanda ya cancanci shiga ko ba za ta bar shi ba. Wannan shine dalilin da yasa ake yin wa'azi, dan mutane su ji tsoron Allah su dawo kan hanya, dan kan mutum ya je ya shiga wutar jahannama.
Ya ga waɗancan ashabu sabt da waɗansu suna musu wa'azi, suka ce: "Lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida?" Ya kuke mutane wa'azi, mutanen da in Allah ya zo ya halakar da su ko musu azaba mai raɗi ne? Suka ce, sai suka ce: "Ma'aziratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun." Abin da yasa muke musu wa'azi shine mu dan mu samu uzuri. Allah ya san mun yi wa'azi, mun yi gargaɗi akan ka'idar fasda' bima tu'mar, akan ka'idar balligh ma unzila ilayka min rabbik. Muna gane ha? To kaga shine dalilin da farko, kai ka isar da saƙon Allah shine abu na farko. Wala'allahum yattaquna, kuma dan mutane su ji tsoron Allah. Shi yasa duk lokacin da ya ga mun zo muna wa wasu wa'azi kamar gwamnati ko wani abu, ga cewa an yi zafi, ba ana yi musu wa'azi ba ne dan ana kin su. Ba a kin su. La'alla lokacin da suke neman gwamnatin ma sai da aka taya su suka samu. Da ana musu bakin ciki, za a taya su samu? Ba za a taya su ba. Amma ana jan hankalinsu ne kar su je gurin Allah Tabaraka wa ta'ala da wannan shagalar da sace-sacen da suke yi da shakulatin ɓangaro da suke da jinin al'umma, su je su riski Allah a haka, wallahi ba za su fita ba. Da haka dole ne a kira su a gaya musu gaskiya. Ba tsana ba ce, ba wani tsana a ciki, magana ce ta gaskiya. Kuma su ma a junansu ba suna gaya kansu gaskiya. Kwanan nan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi magana, ya ce wannan gwamnatin ta tarayya ta mai da arewa wato koma baya, tana gina kudu. Kuma wannan magana da ya faɗa, ni a iya fahimta ta gaskiya ya faɗa. In kana so ka tabbatar gaskiya ne, ko ɗazu ina karanta rubutun wani Salisu Tanko Yakasai, ɗan APC ne, da kansa ya lissafo ayyuka 10 manya da aka ɗauka aka yi Legas da su, amma arewa gaba ɗaya ba ta samu wannan aikin ba. Akwai wani aiki wala na gani shi ma a page ɗinsa na Facebook, ya faɗi cewa za a yi wani aiki na wutan NEPA, na wuta a jami'o'i, na naira biliyan 987 a na airport, afwan, sorry, airport. Za a yi wannan aikin a airport, shi wancan daban ne. Za a yi wannan aikin a airport biliyan 9, biliyan 987, amma biliyan 700, in ban manta ba, ko da 12 ko da 21 da 12, Lagos kaɗai za ta ɗebi wannan. Haka suka rubuta a pejinsu. To irin wannan abin da ake yi, sai mu ce ma constitution a section 42 ya hana discrimination, ya hana a fifita wani sashi akan wani sashi a Najeriya, ko a fifita wani ɗan adam akan wani ɗan adam a Najeriya. To sai mu wa'azi mu ce ayi adalci, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai guda biyu suna da hatsari akan shugabanni. Hadisi na farko, hadisin Bukhari da Muslim: ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iya yamutu yawma yamut wa huwa ghashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Ba wani shugaba, wani mai kiwo da za a bashi shugabancin al'umma, ya mutu a ran da zai mutu yana mai ha'inta wannan al'ummar, face shi kuma Allah sai ya haramta masa shiga aljanna. To dan kar wannan hadisin ya fada a kanku, muke ƙaunar ku, muke tausayin ku, muke cewa ku dawo kan hanya, amma ba tsana bace. Hadisi na biyu iya cikin Musnad na Imam Ahmad. Manzala ce: ma min amiri ashratin illa yu'ta bihi yawm al-qiyamati maglula yafukkuhu al-adl aw yubiquhu al-jawr. Manzala sai sama ce ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 face sai an zo da shi ranar alkiyama a daure a cikin sarka, an daddaure shi maglulan a cikin sarka. Wannan sarkar ba abin da zai warware mutum ya a warware ya tafi aljanna sai dai adalci. In yayi adalci to za a warware, in bai yi adalci ba to wannan ba inda zai tafi sai wutar jahannama, dan zaluncin sa ne zai halakar da shi. To irin wannan hadisan muke kalla, sai mu muku nasiha, mu gaya muku gaskiya dan ku tsira, ku bar yin barna, Ku bar sace-sace, ku bar kauda kai daga talakawa da ake kashewa, ku bar komai na ba daidai ba, ku dawo kan daidai, domin Allah ba abin da bai muku ba. Allah ya ba ku rai, ya ba ku lafiya, ya ba ku tsayin rayuwa, ya ba ku kuɗi kila na halali kila na haramu, ya ba ku duk abin da kuke buƙata. Kun lalata makarantunmu, kun je kuna kai 'ya'yanku waje. Hanya babu tsaro, ku kuna yawo a jirgin sama. Talakawa ba abinci, ku kuma abin da kuka dama kuke ci. Talakawa ba sutura, suturar da kuka dama kuke sawa. Talakawa ba su da komai a rayuwarsu, amma ku kuna da komai. To so muke kamar yadda kuka samu haka a duniya, lahira ma ku je ku samu wannan akan ka'idar rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ba so muke, ba wai gaba muke da ku ba. Dan mu iya fahimta mu iya irin ni'imar da kuke ciki, muna roƙon Allah, Allah ya tsare mu da irin wannan ni'imar. Irin damar da kuke da ita, Allah ya tsare mu daga irin wannan damar. Ko kuma muna nufin Allah ya fi muku laifukan ku da kurakuran. To shine Allah ce la tubqi wala tadar. La tubqi wala tadar. Lawahatul lil bashar. Ita wannan wutar in aka sa bawa a ciki, ɗaye naman kai take. Sai dai ga tana kwaye naman kai sai ƙwarangwal ɗin kai. Tana kwaye naman kai sai ƙwarangwal ɗin kai. Kata da yake cewa harraqatul lil jiddi. Tana ƙone fata ne tai baki. Ta canja fatar ta ƙone ta ta zama baka. To ka ko ne ka ɗauka a ce ga wuta ka shiga tana ɗaye fata ko tana ƙone ta ta mai ta baka, kaga lalle wannan wuta ya kamata mutum ya tsere, wato ya gudu kamar yadda zai guje wa zaki. Shi sa nan malam ya ce muhriqatul lil juludi mughayyiratun lil bashara. Tana ƙone fata, tana canja ta. Wata fasara kuma tana ɗaye fata kai, shine lawahatul lil bashar. Sai Allah tabaaraka wa ta'ala ya ce alaiha 19. Kuma akan wannan wutar masu gadinta mala'iku ne guda 19. Ala nari 19 min al mala'ika. Hum khazanatuha malikun wa ma'ahu 18. Akwai maliku wanda yake shine mai kula da wutar. To tare da shi akwai mala'iku 19. To faɗin wannan da Allah yi, sai Abu Jahal ya ce, Abu Jahal sai yake cewa a ya ce ya ma'ashar Quraysh, ya ce ya ku Qurayshawa, muna gane ha? Yake cewa ya ku Qurayshawa, amma yastati'u kullu ashratin minkum liwahidin minhum fataglibunahu. Dan Allah ku Qurayshawa inda muke da yawan nan, duk guda 10 ba sai ta kuma guda ɗaya ba. Qurayshawa 10 mala'ika ɗaya, Qurayshawa 10 mala'ika ɗaya, Qurayshawa kuma mala'ika ɗaya. Da haka yadda muke da yawan nan kaga za mu rinjaye a kansu. Aka yi faɗa. Da aka yi ringa faɗa irin da izgilanci da ji da kai, saboda bai daina ranar alkiyama ba. Za'ama alladhina kafaru an lam yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum. Al-imam Ibn Kathir yake cewa a bayan wannan ya faɗa, yana faɗar wannan ne saboda izgilanci da rena Allah da rena saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Yana ganin mala'iku guda 19, duk ba ƙureshe 10 zai iya maganin mala'ika ɗaya. Amma ya manta cewa ko bai sani ba, mala'ika guda ɗaya ne ya kife garin Annabi Lut, ya ɗaga garin gaba ɗaya ya juye shi, mutum 10 za su iya wannan? Ko wannan masallacin yanzu aka ce ku ɗaɗɗago shi ta ƙasa, mutum iya mutanen cikin masallacin nan ku juye shi, akwai wanda zai iya? A shi kaga mala'iku ba ƙaramin ƙarfi gare su. Shi sa ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Akan ta akwai ɗansu mala'iku ga girma ga tsananin ƙarfi, ba wai huhu lahu ba ne. A'a, ka san ga wani za gan shi kaya guda amma bai da ƙarfi. A'a, su mala'iku bayan ga ƙibar, mana ga girman, sannan ga ƙarfin, ga ƙarfin. Na alamun gane? To shine Allah maɗaukin sarki zai musu raddin wannan izgilancin da sai Allah ta'ala ya ce.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala bayan da suka yi wannan, Abu Jahal yayin wancan magana ta izgilanci da rena saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Allah ya ce alaiha 19, sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika. Allah ya ce ba mu sanya ma'abota wuta, ma'ana masu gadin wuta ba, illa mala'ika, sai waɗansu mala'ikai waɗanda suke na musamman. Ma'ana nau'un min nau'il mala'ikati alladhina la qudrata li ahadin min al-bashari ala muqawamatihim. Wani irin nau'i ne na mala'iku da ɗan adam duk yawansa ko ya kai cikin duniya ba zai iya rinjaye su ba. Muna gane ha? Kamar yadda Allah ya ce gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna da girma, suna da ƙarfi, ko ba sa saba ma Allah. Akan wannan gabar al-Imam Ibn Kathir sai yake cewa da Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nar, ai Allah yana nufin khuzzanaha, ma'ana su ne wanda su dinga gadinta, su ne mala'iku. Yace abin da ake nufi illa mala'ikatan, sai dai mala'iku. Yace zabaniyatan giladan shadida, zabaniyawa ne, ga girma ga ƙarfi. Malam ya ce wa dalika raddun ala mushriki Quraish, wannan raddi ne akan mushrikan Qurayshawa hina zakaru adadal khazana, yayin da suka ambaci adadin masu gadin aljanna. Faqala Abu Jahal, sai Abu Jahal yake cewa ya ma'ashar Quraish, ama yastati'u kullu ashratin minkum liwahidin minhum fataglibunahum. Shine sai Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika. Ma'ana suna da tsananin halitta, suna da tsananin wato ƙarfi. A wata maganar aka ce Abal Ashuddain, sunansa Kalda ibn Usaid ibn Khalaf, shine yake cewa ya ma'ashar Quraish, ya ku taron wato a taron Qurayshawa, ya ma'ashar Quraish nikfuni minhum ithnayn wa ana akfikum minhum 17 ijaban minhu bi nafsi. Yace ya ku taron Qurayshawa, ba haɗu gaba ɗaya ku riƙe mala'iku biyu, ni saboda ƙarfi na zan riƙe 17. Eh, shi zai ji da 17 saboda yana ji da kansa. Ba sa haka duk wanda bai da kan gaskiya sai ji da kai. Duk wanda bai kan gaskiya, musamman musamman ya hada da wato da girman kai kuma da jahilci. In ka samu mutum mai girman kai kuma jahili, to kun shiga uku. A ce mutum ne yana da girman kai kuma jahili ne, to za ku ga hauka. Don wannan kowace cuta ce da za sa mutum ya bar gaskiya. Shi sa kullum ka ringa yin ilimi. Ilimi na sassautar da zuciyar ɗan adam. Sannan kullum ka yadda cewa kai mai kuskure ne. Wani abin da za ka yi kuskure ba fa wai baka sani ba ne, a'a, haka ɗan adam yake.
Sai ka kuskure akan wani abu. Shi sa wataran kuna cikin yin karatu, in ka koma gida kana saurara, kawai sai ka kai kuskure. Ina yin karatu satin da ya gabata, zan karanta addu'ar alhamdulillahi alladhi afani min maftalaka fi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdilan khalaqna tafdila. Amma ita addu'ar mimman khalaqa tafdila. To kar ka yi da jahilci, kar ka yi da girman kai. In ka ce girman kai za ka yi, to kullum za a ringa gane bekenka. Kuma ban abin da zai rage ma a irin waɗannan abubuwan shine duk magana da za ka yi ka tabbatar cewa karantawa kai. Ko da kuskure ne ya zama a inda ka karanta kai kuskuren ba da molanka ka faɗa ba. Ba molanka ba ne. Muna gane ha? To yana jiji da kansa. Sai Allah ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Ba dan kuma muka sanya adadin mala'iku suka zama su 19 ba, sai dan ya zama fitina ga waɗanda suka kafirta. Illa sababan li fitnati wa dalalil mushrikina, sai dan mushrikai su ƙara fitinuwa su bata. Hina istaqallu bi adadihim wastahza'u, ta yadda suka rena adadin sahabbai suka yi musu izgilanci. Shine Allah ya ce ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru. Saboda shi umarnin Allah ko al'amarin Allah kawai sallamawa ake. Al'amarin manzala sai sallama, ko ka gane ko ba gane ba, sallamawa ake. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kawai miƙa manzon Allah za'i. Manzon Allah ya ce ayi. Da a ce mun rayu da manzala sallama ya haƙa rami ya kunna wuta ya ce ku faɗa nan, imani shine mu faɗa wutar. Amma bayan shi ba wanda zai ce mu faɗa wutar mu ya je mu faɗa. Amma shin ya ce wannan wutar ita ce shiriya, sai dai ka ji kawai ni ne number one insha Allah. Amma bayan shi ba wani shehi, ba wani malami, ba wani jagora da zai ce mun wai ga wuta in shiga je in shiga. A'a, ni ina bautatawa Allah ne dan kar ya sa ni a wuta, ya sa ni a aljanna. An gane ko? Fakhruddin Razi yana cewa wa inna ma sara hadha al'adad sababan li fitnati al-kuffar min wajhayn. Wannan adadi na 19 zai zama fitina ga kafirai ta hanya guda biyu. Saboda na farko, annal kuffara kanu yastahzi'una wa yaquluna lima la yakununa 20 badalan min 19. Kafirai sun ganin cewa ah, to me yaci ɗayan? Kawai Allah zai ce alaiha 19. Muna gane ha? Me yasa bai ce lima la yakununa 20, bai yasa ba su zama 20 ba a maimakon 19? Muna gane ha? To me dalilin da yasa Allah zai yi wannan? Dalili na biyu kuma da yasa ya zama fitina a gare su, annal kuffara kanu yaqulun hadha al-adadu al-qalil, hadha al-adadu al-qalil kayfa yakunu wafiyan bi ta'dibi akthar al-alami min al-jinn wal ins. Yan mala'iku 19 ne su ne za su ewa duniya azaba, mutane da aljanu. To kaga wannan abun shine ya ja musu suka kauce daga hanyar Allah, shi kuma Allah sallama masa ake yi. To shine sai aka ba su ansa da cewa dalilin da yasa aka ce 19 akwai hikima, kuma ita wannan hikimar la ya'lamuha illa Allah. Idan Allah ya abu, dan adam na iya ganin hikima a ciki, dan adam zai iya kasa gano hikimar, da akwai hikimomin da Allah kansa ya bar sani. Muna gane ha? Abu na biyu kuma, waye mamallakin ƙarfi? Shine Allah. Waɗannan adadin Allah maɗaukin sarki zai ba su ƙarfin da za su iya gadin duniya, za su iya gadin ‘yan wutar duniya. Na ce ‘yan wutar duniya, duk wani wanda ya cancanci shiga wuta, in aka sa shi wannan guda 19 ya ishe su. Me dalili? Allah shi ke ba wa abu ƙarfi gwargwadon iko. Shi sa Allah ya ba wa mala'ika guda ɗaya, mala'ika Jibril, ya cire garin Annabi Lutu gaba ɗaya, kawai ya juya ya kifar da su shi shi kaɗai. Ya mai da sama ta koma ƙasa shi shi kaɗai. Da haka Hali na ranar alkiyama ba a kwatanta shi da hali na duniya. Wannan shine ansar su. To kaga Allah ya sanya wannan adadin ne dan ya zama mai fitina ga waɗanda suka kafirta. Amma sai Allah madaukin sarki kuma ya bayani ya ce liyastayqina alladhina utul kitaba, dan waɗanda aka bawa littafi su ƙara samun yaƙini, domin abu ne da ke cikin littafin su. Li'annahu maktubun fit tawrati wal injili annahum 19, an rubuta cewa mala'ikun da za su yi gadin wutar jahannam, wuta da mutane suke za su shiga ciki, mala'iku ne guda 19 a cikin attaura da injila an faɗi wannan. Dan haka da Qur'ani ya zo ya faɗa, me za su ƙara? Yaqini. Su utul kitab. Wa yazdada alladhina amanu imana, su dama masu imani imani suke da duk abin da Allah ya faɗa. Da haka da Allah ya faɗi wannan sai ya ƙara musu imani akan imaninsu. Kuma za su ga cewa abin da ke cikin littafin Ahlul kitabi Allah yau ya zo ya tabbatar da shi, lalle addinin mu gaskiya ne, bakin Ahlul kitabi muke ba, daidan ciki ne ake tabbatarwa, kuskuren kuma a kushe shi. Kuma wannan shine adalci. Duk mutumin da kaga kullum baka da aiki sai dai ku faɗa da shi, to ɗaya a cikin ku yana zaluntar ɗaya. Kullum ka fata shi magana sai dai ka aibata shi, to ɗaya a cikin ku yana zaluntar ɗaya. Amma ɗan adam da kake gani, duk yadda kake kin sa, wata sai ya ma abin da zai burge ka. Ɗan adam da kake gani, duk yadda kake son sa, wata sai ya ma abin da ba shi kake so ba. A kake zaune da matarka, a kake zaune da ƴaƴanka, matarka za ta ma laifi, za ta ma laifi, sai zama ba gani ba ma, ƴaƴanka ba za su yi ba. Kuma hatta shugabanni da wani sa'in muke musu wa'azi, wani sa'in za ga sun yi abu mai kyau. Wannan abin kana kallon sa mai kyau ne, abu ne mai kyau. Da aka yi ta ƙorafi, aka yi ta ƙorafi, aka biyo hanyoyin da abinci ya sassauta. Wannan abin arziki ne ko abin arziki ba ne? Abin arziki ne, abin arziki ne. Ko ba za ka duba ga cewa mutum wai bai ma ba wani alkhairi. Idan banda matakai da aka bibbiyo, da ina tabbatar muku aikin hajji a wannan shekarar sai ya je shekara goma sha nawa, a sorry, sai ya je naira miliyan nawa, miliyan 12. Amma Professor Pakistan ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, sai da adadin kuɗin nan ya dawo miliyan nawa? Miliyan 8. Kaga wannan ai sauƙi ne. Wanda asali waɗansu ne suka je suka ba da shawara, ba fa a wannan gwamnatin ba, a gwamnatin da ta shuɗe, cewa za su iya yin kaza da kansu. Wanda yasa wannan yasa adadin aikin hajjin kuɗin ya kai haka. Ko ba arna suka yi wannan ne wannan shawara ba, musulmi ne kuma tun a gwamnatin baya. To wannan abin da Professor Pakistan ya kuma sai zanto cewa ana ta biyan sa bita da kwalli, bita da kwalli. Kaga abin da talaka kamar sai su mai addu'ar Allah ya kare shi, kuma Allah ya sa ya tabbata akan abin da yake yi na gaskiya. Muna gane ha? La yastaqina alladhina utul kitab wa yazdada alladhina amanu imana wa la yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna. Kuma dan kada waɗanda suka yi aka ba wa littafi, su ne Yahuda da Nasarawa da muminai, dan kasi shakka a cikin wannan al'amarin. Ranar gurin akwai ni ilmul badi da suke faɗa cewa nan gurin an yi aljam'u ba'da tafriq. Me aljam'u a nan ba'da tafriq? Shine an faɗi matsayin utul kitab a jumla daban, liyastayqina alladhina utul kitab, haka ne ko? An faɗi matsayin muminai a jumla daban, wa yazdada alladhina amanu imana, sai kuma aka haɗe su a waje ɗaya aka ce wala yartaba alladhina utul kitab wal mu'minun. Shine aljam'u ba'da tafriq, bayan da an rabe kowa ga nashi, liyastayqina alladhina utul kitaba wa yazdada alladhina amanu imana, sai aka haɗe su kuma aka ce wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minuna. Malaman tafsiri suka ce wannan ina ƙarfafan na baya ne, dan Yahuda sun ƙara yin yaƙini da abin da ke cikin littafin su na cewa masu gadin wutar jahannama guda 19 masu gadin wuta. Kuma wannan na isa wasu daga cikin su masu imani, ya ce ashe Qur'anin nan bakin mu yake ba, abin da ba daidai ba ne kila ya kauce, Amma duk abin da yake daidai ne a cikin littafin mu yana tabbatarwa, kuma haka musulunci yake. Shi musulunci addinin adalci ne. Duk yadda kuke gaba da mutum sai ka mai adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kin yayi da ke tsakaninka da waye ka ki mai adalci, kamar adalci shine yafi kusa da jin tsoron Allah. Sai ka yi mutum adalci a kowane irin fanni. In a addini ne, kar ka yadda kai wa ɗan ɗariƙa sharri, kar kai wa ɗan shi'a sharri, kar kai wa ɗan ƙalaƙatu sharri, kar kai wa kirista sharri. A ka faɗi iya abin da ilimi ya tabbatar. Shi sa ga in dai ana wa in kaga an yi wa'azi an yi zagi, to zagin baya cikin wa'azin, jawo shi aka yi aka sa shi a ciki, amma wa'azin daban yake. In alayin siyasa ne, kana jam'iyya A, kar ka ɗan jam'iyya B sharri. Wallahi in kai masa ranar alkiyama sai an ɗebi ladanka an bashi. In baka da lada sai an ɗebo zunubinsa an ƙara lafta ma akan naka. Kar ka ɗauka cewa dan kana jam'iyya kaza kana da damar ka ci mutuncin wani, baka da wannan damar. Inda aka ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum, da jininku da dukiyarku da mutuncinku ne haramun ne ku taɓa juna. Amma sai ga mun ajiye dokar addini, mun hau kan duro na siyasa, muna cin mutuncin musulmi. Kana nufin za ku kuɓuta a gurin Allah? Shi sa ɗan social media da yawa sallarsu da azuminsu sai sun je lahira za su gane ladan ba nasu ba ne. Ka ƙirƙiri ƙarya ka ce wane, ka ƙirƙiri sharri ka ce wane. Kaga wannan akwai damuwa. Na Allah mun gani? Wala yartaba alladhina utul kitaba wal mu'minun. Sai Allah ya ce wal yaqula alladhina fi qulubihim maradun wal kafirun, dan kuma waɗanda a cikin zuciyarsu akwai cuta su ne munafikai da kafirai daga cikin ahlul makka, ahlul makka da wasunsu, dan su ringa cewa ma za arada Allah bi hada masala. Tunda ba su gane ba me Allah yake nufi da wannan misali, me yake nufi. Kuma dama wani san Allah na buga misali ne dan me mu'mine su ƙara imani da shi. Fa amma alladhina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Amma wanda suka kafirta me za su ce? Ma za arada Allah bi hada masala. Sai Allah ya ce yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi al-fasiqin. To nan ma sai Allah ya ce kadalika, kamar yadda Allah ya batar da kafirai akan wannan adadin, ya shiryar da mu'mine akan wannan adadin suka karɓa suka yi imani, kamar yadda Allah ya wancan, yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Haka Allah yake shiryar da wanda ya so ya ga dama, kuma ke batar da wanda ya ga dama. Kaga akwai hikima a nan. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda fa san yawan rundunar ubangijin ka sai shi. La'alla wannan 19 su ne za su fito fili, amma mala'iku suna da yawa. Muna gane ha? To ba a can Baitul Ma'mur ba mala'iku ne 70,000 su ne wuciya suna bauta Allah, in sun tauba za su dawo ba su waɗansu 70,000 kullum haka ne. Haka wannan adadin tunda aka halicci duniya zuwa yau, ka san ko ma ya alamu junuda rabbika illa hu. Muna gane ha? Wa ma ya'lamu adada khalqihi wa miqdara jumu'ihi min al-mala'ikati wa ghayrihim illa Allah. Ba wanda ya san adadin halittun Allah da adadin jam'in mala'iku, yawan mala'iku sai Allah. Shi yasa Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir, littafin na tafsiri, yake cewa anna khazanatan nari wa in kanu 19, masu gadin wuta ko da sun zama su 19 ne, falahum min al-a'wani wal junudi min al-mala'ikati ma la ya'lamuhu illa Allah. Suna da mataimaka, suna da rundunonin da suke taimakon su akan wannan aikin daga cikin mala'iku waɗanda ba wanda ya san yawan su sai Allah. Shine ma'anar wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Ita wannan wuta da ake ta magana akan ta bata kasance ba face tunatarwa ga jinsin ɗan adam gaba ɗaya. Wasu malaman tafsiri suka ce wa ma hiya, abin da ake nufi wa ma saqara illa tadhkiratun wa mau'izatan lil bashar. Kaga wutar sakara da aka ambata aka ce sa'uslihi saqar, to wannan wutar bata zama face tunatarwa da wa'azi ga ɗan adam. Muna gane ha?
Wasu kuma suka ce a'a, adadin wannan ƴan masu gadin wutar ake magana. To adadin iddatu khazanati jahannam, adadin nan ba su kasance ba illa tadhkiratun lil bashari liya'lamu kamala qudrati llahi azza wa jal wa annahu la yahtaju ila a'wanin wa ansar. Masu wannan fasara suka ce a adadin mala'ikun nan da suke gadin wuta ba dan kuma aka sa 19 ba, sai dan na farko mutane su san cikar ikon Allah na cewa baya buƙatar mataimaka ko wanda za su agaza masa, shi kaɗai Allah na iya gudanar da al'amuransa. Kuma Allah shi kaɗai yanzu in ya ce duk wanda suke duniya su tsinci kansa a wuta, haka za su tsinci kansa a wuta. In Allah ya ce duka kowa spinal cord ɗin sai karye, sai dai kawai mun zo tashi mu ji spinal cord ya karye. In Allah ya ce kowa ya zama makaho, wallahi kowa sai ya zama. Haka Allah ya ce da waɗansu kunu qiradatan khasi'in ba, aka ce ku zama birrai kaskantattu, ba haka suka zama ba. To da haka Allah yana da iko akan komai subhanahu wataala. Dan haka duk wanda yake so ya zauna lafiya da Allah shine ya bi shi, wanda kuma yake son ya ga ba daidai ba a jin Allah shine ya saba ma Allah. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah mana afwa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.